Domin samun ingantattun fina-finan Hausa da kuma waƙoƙi, ku danna subscribe. Sannan kuma ku danna ƙararrawa domin sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode da kallon tashar Al-Rahuz.
Alkawari, alkawari, alkawari. Zan riƙe alkawarin ki ba sakewa komai wuya. Komai ruwa da rana zan riƙe alkawari. Komai zafi da sanyi zan riƙe alkawari. Alkawari, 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 alkawari. Ni da ke ba rabuwa, zo riƙe alkawari. Na riƙe miki alkawari, ke ma riƙe min alkawari. Ah, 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 Alkawari, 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 zo ki riƙe min alkawari, na ke zan riƙe ni ma alkawari, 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 alkawari.
Na yi alƙawarin cewa zan yaƙi da duk wata matsala da ke tsakaninmu. Sannan na sha alwashin cewa sai na rusa duk wata katanga da ake ƙoƙarin ginawa a tsakanina da ke.
Sun yi nisa. Mahmud, sun riga sun yi nisa a gina wannan katanga. Suna son su gina wata katanga ce wacce rushe ta sai ta yi wahalar gaske. Na yi kukan. Na nuna damuwa na. Har na gaji, na gaya musu ba na son sa, ba na son sa. Sun ƙi saurare ni. Na san ya zan yi ba.
Fauziya, iyayenmu ba san me so ba. Sun ɗauka so wani abu ne da za a tumɓuke shi da ƙarfin tsiya. Wai shin me yasa baki gaya musu irin san da nake miki ba? Me yasa baki gaya musu irin san da kike min ba? Me yasa suke ƙoƙarin haɗa ki da mutumin da bai miki so na tsakani da Allah?
Na ji duk abin da kace. Maganganu na ruɗi da ingizawa, kana ƙoƙari ka sa ƙanuwata ta tsane ni, kana ƙoƙarin rura wutar ƙiyayya tsakaninta da iyayenta, to wallahi tallahi baka isa ba. Baka isa ba wallahi, kuma wallahi ina gaya maka duk randa na ƙara ganin ka a nan ƙofar gidan wallahi sai na maganin ka.
Sake ni.
Ba zan sake ka ba. Abba ya miki tsakani da wannan mutumin amma ke kin ƙi ko? Kin san cewa an sa mana ranar aure ne da ke amma kwata-kwata ke babu abin da ya dame ki. To wallahi turan da na ƙara ganin ki wallahi sai na ya magani.
Ke kuma wallahi
Idan baka daina zuwa ko cikin gidan nan kana zuwa wurin ƙanuwata ba wallahi tallahi duk ran da na sa aka mana zobe da kai a ƙofar gidan nan mutum 100 ba za su ɓamɓare ka a hannuna wallahi sai na ma illa.
wallahi da kai kuskuren da baka taɓa yi ba. Dan duk ranar da ka ɗauki hannunka ka saka a jikina sai ka yi nadama, dan wallahi zan iya zama ajalinka.
Kai! Kai! Mahmud! Sai kai ajalinsa fa kace. Tabbi. To ka sani wannan magana tamfar an rubuta ta ne a jikin dutse. Tunda ka buɗi baki, ka furta da bakinka cewar za ka kashe. Wallahi daga yau duk abin da ya samu ɗana kai ne ka ji na gaya maka. Ke Fauziya, shiga cikin gida. Bashir! Bi ta ku shigo ciki ku rabu da shaki. Mun ji kai ne ajalinsa ko? Mun ji. Eh, mun ji da kunnen mu za ka kashe shi.
Ah! Wannan yarinya akwai yarinyan banza wallahi. Dan Allah ka yi haƙuri. Dan Allah ka yi haƙuri.
Rabu da ita, ai yarinya ce. Kuma gashi dai ya bata mata jiki.
Ha'a.
Ba komai, ai yarinya ce bata san komai ba.
Ka yi haƙuri dan Allah.
Kar ki damu.
Sannu. Shikenan ba za ki sha ba tunda kin zubar wa mutum a jikin shi.
Ya haƙuri ki ba ta sha.
Ki bata ta sha da Allah.
Tashi.
Sha.
Amfanin makaranta kenan, mutum ya yi ya gama ya samu aikin yi yadda zai iya taimakon kansa.
A haka ne. Sosai kuwa.
In aka samu wannan an samu biyan buƙata.
Shi ne shi abin da ya fi kenan da.
Kwarai da gaske. To Allah ya wuce mana.
To amin amin. Ya haka?
Yaron nan bai taɓa shigowa gidan nan ba sallama ba.
Gashi a guje kamar an koro shi.
Mahmud, lafiya? Me ya koro ka?
Baba, ban da lokacin yi maka dogon bayani yanzu. Amma ko menene zaka ji? Ba kuma na tafi ba wai na tafi ba kenan. Dan Allah ka yi.
Ka tsaya ka mun bayani inda zan fahimta.
Ba ko kaya ban ɗiba ba, kuɗi kawai na ɗauka baba. Dan Allah ku yi haƙuri.
Inna lillahi. Mahmuda! Kai Mahmuda! Mahmuda! Ina zuwa ka tsaya ka mun bayani me ya faru? Ka tsaya mana!
Malam. Me ya faru?
Yawa barka ne. Ya aiki ya tafi. Dala direba, muna neman wannan bawan Allah ne ko yana daga cikin fasinjan ka?
Ta zan yi in gane waɗanda suke cikin mota? Ko tuƙi nake kawai ina kallon gaba na, ban sani wallahi.
Ok, to bari za mu bincika ciki ko za mu.
To ku duba.
Officer!
Malam. Malam.
Okay.
Ofisa, ba ku gama da wannan ba ne, kuna haɗa ko tuya wuri ba. Ofisa! Ofisa! Ku zo gashi, ku zo gashi. Zai jaza mu, ku zo gashi nan, gashi nan. Kawai zai jaza mu.
Kai suke nema ko? Na ga hotonka a hannun 'yan sanda.
Alkawari, alkawari, alkawari.
Na gode fa. Allah ya saka da alkhairi. Da rufa min asiri da kika yi. Amma bana so ki tafi kina kallo na a mutum mai laifi. Bana ɗaya daga cikin mutanen da kika ji an ce na aikata wani laifi kamar yadda kika ji a baya. Bana ɗaya daga cikin irin waɗannan mutanen.
Ni na tsaya ne saboda mutane, amma ba dan kai ba. Dan da daga ni sai kai ne, guduwa zan yi na nisance ka. Na gode wa Allah da na zauna har na tsawon lokaci tare da mugu mai kashe mutane, na tsira da lafiya na.
Wallahi ban taɓa kashe kowa ba. Hauce kawai ta hauni. Na tabbata akwai abin da Allah yake nufi a game da haka, shi yasa ya dora mu. Amma wallahi ni ba ɗan ta'adda ba ne.
Malam kaga ya rage naka. Kaga tafiya.
Kakka koma, fito baba. Gunka muka zo.
Guri na kuma ɗan nan. Ni mene da ɗan sanda zai zo nema na?
Ɗanka muke nema. Kaga mai neman ɗanka kamar kai yake nema.
Hakun wannan haka yake. To amma me ɗan nawa yayi?
Kisan kai. Ya kashe abokin takararsa saboda mace.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A'a, Mahmud ba zai taɓa kisa ba. Ba aikin shi ba ne. Ba shi ba ne yallaɓai.
A baba, yaran zamani na yanzu babu abin da ba za su iya yi ba idan ta zo fannin mace.
Tsaya, bari in gaya wa mata su kintsa don ba su san da zuwan ku ba.
Baba kakka damu, za mu yi sallama, aikinmu muke yi.
Yalla boy, yalla boy.
Bayan.
Yalla bai, nan ma baya nan.
Kun duba ko ina baya nan?
Yes sir.
Yes sir.
Yes sir.
Ko irin kayan makamai ko kayan shaye-shaye babu a cikin ɗakin?
A ba komai sai raguwan kayansa ne kawai muka gani a ciki.
Baba, mun duba gidan gaba ɗaya, Mahmuda baya nan. Na tabbata ka san inda yake.
Ni? Wallahi tallahi ban san inda yake. Lokacin da ya shigo a guje ya fita, na yi na yi ya tsaya in san me yake faruwa ma yaƙi.
Kaka ɓata yawonka. Akwai inda aka tanada domin ka yi bayani.
Ina ne?
Can muka nufa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kada ya ce har za ka tashi.
Ko kuwa kin samu fa nake da tun ƙarfe 6. Dole in tashi in tafi gida ba. Da an yi aiki an gagaji.
Ai ni matsalan ne ma. Ka tafi gidan ka rasa inda za ka.
Wanda abinka an ce ka je kai aure, ka je kai aure. Ka tsaya.
Nawa ne kuɗi?
1,500. Sai auke goma jaka. Sai ka ce wanda zai je ofis kuma da ya zo da iyakacin shi nan. Tare da shi. Wani gari banza an rasa gurin zuwa an zo an zauna nan. Kai ka gan shi ka ce abinci ya siya. Malam, tashi za mu rufe. Mun tashi. Sai ka ce wanda ci zai biya. Adebo! Adebo! Farsa gidan wanda yake zuwa ga mutane da aiki.
Yanzu kun tabbatar ba mai ganin mu a nan gurin? Ya?
A ina ganin wannan gurin na mai gida ne. Ya fi shekara 5 a haka. Mutane ko raɓaci ma ba sa yi. Kuma ina ganin wannan shine dalilin da yasa mai gida ya ce mu zo mu binne kuɗin nan a nan gurin.
Ai wannan wurin da kake gani babu mai zuwa wurin nan in banda almajirai. Su ma suna zuwa ne su yi kashi su wuce saboda warin da ke wurin.
Ka ce shi yasa nake jin warin kashi kenan a nan gurin.
Ƙwarai kuwa.
To abin da nake so in gaya muku, mu shiga cikin wannan kangon mu burna kuɗin nan don saboda kada kowa ya gamu. Ne ko ba haka ba?
An gama, an gama kawai mu.
A'a, wai da Allah me yake faruwa ne?
Ɗazu gurin nan na ga da mutane da 'yan sanda an taru, sai dukan wani bawan Allah ake jina-jina. Dan Allah ne ke faruwa?
Wallahi ɓarawo aka yi ta duka kaɗai rage da an kashe shi. Ka ga mutum tsaf tsaf, amma kana juya ka ji an ce ɓarawo.
Kai.
A?
Hakun tuna min da wani abu. Barawo shege ne. Ba ruwansa da mutumin kirki. Ka dubi mutunci irin na Alhaji Aminu. Jiya da daddare barayi suka shiga gidansa suka dankara masa sata.
Inna lillahi wa
Tare da wasu muhimman takardu nasa. Har yarinyar gidansa to suka mai faɗi.
Subhanallahi. Har da fyaɗe.
Wallahi har da fyaɗe.
Da na fito na ji wannan magana da sassafe ɗazu. Wallahi ban yi tsammani akwai fyaɗe a ciki ba. Allah ya kyauta.
Da aka mata fyaɗe, mai aikin gidan ma ita ne take yin abincin sadaka take fito da shi a kullum. Amma wannan ba shine damu Alhaji ba. Abin da ya fi damu Alhaji, takaddunsa da aka tattara aka tafi da su. A ciki akwai takaddun tsayawa neman takarar sanatansa a ciki. Wannan shine abin da ya fi damu Alhaji.
Matsaya. Wani gidan nasa na ina? Gidajen nasa ana ga suna da yawa ko?
Kai. Kai ka cika shiriri ta. Babban gidan nan nasu na Jambulo wanda yake kallon NNPC.
Jambulo. Kai, ban gane gidan ba gaskiya.
Ha, kai mugun tafki ne wallahi. Kai ka ba a to ba san Alhaji ba?
Wani irin tafki?
Kai ba san gidan Alhaji ba?
Na sani, ka san ba na yin can gane ba zan fahimci.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan Allah dan Annabi kai haƙuri. Wallahi ni ba ruwa na da laifin da ka aikata. Kuma ban yi niyan fallasa ka ba, ina niyan fallasa ka tun jiya a wajen 'yan sandan ne ya kamata na fallasa ka.
Dan Allah ki sama min lafiya baiwar Allah. Abin da na zo nema daban kuma na gan kin fito daga nan. Ni ban taɓa tsammanin ma Allah zai sake haɗa mu a rayuwa da ke ba wallahi.
Me kake so a wajena?
Dan Allah ki mun kwatancen gidan wani mutum, Alhaji Aminu Dan Koli. Shi nake son gani kuma an yi mun kwatancen gidansa an ce wajejen nan ne, shine na biyo ma nake so in je inda aka yi mun kwatance kuma sai ga kin fito a nan.
Kana ɗaya daga cikin 'yan fashin da suka shiga gidan shi jiya?
Idan ina ciki ya zan tambaye ki ina ne gidansa?
Kaga to dan Allah malam, ni dai ka faɗa min me kake so a gona.
Ina ne gidan?
Nan ne.
Ke da waye a ciki?
Ni kaɗai.
To mu je cikin miki bayani.
Mu je ciki? Ka samu ka yanka ni?
Dan girman Allah ki sama min lafiya, haba da Allah. Ki daina min mummunan zato. Idan baiwa Allah kin ga ko kaza ban taɓa yankawa ba ballantana dan adam.
Oke, baka yanka mutane? Sai dai ka harbi mutum ko ka shaƙe shi kenan?
Abin da yasa nace mu shiga ciki, abin da nake son faɗa miki sirri ne, kuma ya danganci abin da aka yi wa Alhaji Aminu. Shi yasa nake neman sa domin in sanar da shi wasu abubuwa da bai sani ba. Idan kika taimaka min, kin taimaka masa.
Za mu shiga. Ai Allah na tare da ni, kuma akwai mutane a cikin gidan. Idan ka nemi ka min wani mummunan abu, ihu ɗaya zan yi za su kawo min ɗauki. Ka tabbata abin da kake faɗa gaskiya ne?
Babu ƙarya a cikin maganata.
Amma ban taɓa tsammanin kai za ka iya ganin wani abu mai kama da dukiya ka tsallake su ba.
Na san dama ba za ki taɓa tsammanin haka ba.
Na san cewa kina kallo na a mutum mara gaskiya kuma mugu.
To in dai har da gaske kake yi, ni kuma ina da tabbacin cewa Alhaji Aminu idan ya samu labarin nan zai kyautata maka. Domin akan sanadiyan abu sai da hawan jininsa ya tashi, jiya ma a asibiti ya kwana. Bayan haka shi kuɗin bai dame shi ba kamar inda takardun suka dame shi, domin kuɗin ba yawa, dala 150,000 ne kawai. Kaga malam, anya kuwa ba za mu je mu tono dalolin nan mu gudu mu bar garin nan mu yi awon gaba da su ba?
A'a haba. To ai idan muka aikata haka kamar mun yi sata kenan. Sannan kuma idan kika tsallake kika bar ƙasar nan, ki yaya da mijinki?
Miji? Ai ba ni da miji. Kawai dai ina da wanda duk wani abin da namiji yake ma matarsa shi ma yana mun. Kawai dai abin da ya rage mu zama mata da miji da shi, babu sadaki babu waliyai. Amma sadakin ma na karɓa har na gaji. Kaga yanzu ka tashi mu je na raka ka gidan Alhaji Aminu. Idan ka karɓo naka ka san, ni ma ka zo ka bani nawa, domin na san ba zai barka haka ba. Bari na ɗauko gyale na. Bari na shiga da 'yata.
Allah ta'ala. Wannan ya zo da wata magana mai zafi, na ga bai kamata a bari ya sanyi ba, na ce ya kamata in zo in gaya maka.
Amma na ce ku yi shimfiɗa ko? Duk wanda ya zo jajen nan ga nan fitowa, hijira ne ga nan zuwa.
Yallaɓai, a kan kayan da aka sace na jiya. Ce mu ya ga ɓarayin kuma ya ga inda aka ɓoye kayan.
Sai ya kasance ina cikin bacci sai na ji ana gudu. Wannan gudun kuma shi ya tada ni daga baccin da nake. To shine bayan na tashi sai na ga wasu mutane sun shiga wani kango suna magana akan kuɗi da suka sato da kuma wasu takardu. Da safe bayan na je cin abinci sai na ji ana maganin cewa an yi ma wani Alhaji Aminu sata na kuɗi da wasu takardu, har ma dai ana maganin an yi wa mai aikin sa fyaɗe. To bayan sun gama maganganun ne shine na ji suna faɗa har da kwatancen gidanka. To shine na je na duba inda ɓarayin nan suka shiga, sai na gano cewa cikin abubuwan da suka sata har da wannan takardun. To shine nace bari in garzayo in zo in same ka in sanar da kai halin da ake ciki, tunda na ji suna maganar cewa waɗannan takardun suna da muhimmanci.
Daga nan kake?
Daga Sokoto.
Sokoto. Akwai abubuwa guda biyu da suka same ni jiya, wanda ɗaya zan iya mantawa da shi kwata-kwata, ɗaya kuma ba zan taɓa mantawa da shi. Ɗaya a Sokoto ne, ɗaya kuma a nan Kano. Amma mu bar wannan abubuwan kawai. Bara in kira shi inspector ɗin da yake binciken waɗannan satar da aka yi mu, ya so sai ka mai kwatancen inda kayan su.
Ba wannan magana ma kawai. Abin da za mu yi, za ka ban lambar wayar. Ni zan gaya musu, zan musu kwatance. Idan sun gano kayan sai in kira ka sanar da kai.
Har yanzu zuciyata ta gagara ganin ka a mutumin kirki. Gani nake kamar koyaushe zaka iya samun wuƙa a wuyana ko kuma na ji harsashi a kaina.
Ni kuma kin ga kallon ki nake a mutuniyar kirki. Ko babu komai kin bani mafaka, kin bani abincin da zan ci. Sannan babu wani wanda na sani a Kano sai ke kaɗai. Sannan idan kika duba jikina ko kin ga alamun yanka da zai nuna miki cewa ni dan ta'adda ne.
Mijina zai dawo gobe.
Ke baki ji kunyan kiran shi mijinki ba?
Kunya? Me zai sa in ji kunyan kiran shi mijina? Bayan muna son junanmu kuma yana biya mini bukatuna.
To in dai har kina so ki kira shi mijinki, me yasa ba za ku halatta hakan ba? Abin da nake nufi shine ku yi aure ku huta da wannan zaman.
Ka san abin da iyayena suka mana kuwa?
Sai kin faɗa.
Muna son junanmu da ni da Nasir. Soyayyarmu ya zaga ko'ina. Nasir yana kishina, baya barin kowane namiji ya kusance ni. Yana kyautata mini sosai, amma iyayena suka samu wanda ya fi shi hali, sai suka kori Nasir.
Haba Nadiya, kukan nan naki shi yake ƙara kashe min zuciyata. Da za ki daure ki yi shiru gaskiya da yafi.
Ba zan iya ba. Ko da na yi ƙoƙarin hakan zuciyata ba za ta aminta ba. Ƙarfi da yaji fa yake so ya raba ni da kai. Har yanzu babanmu bai karaya ba. Baya so na. Baya jin tausayi na. Bai gane cewa idan ya raba ni da kai rayuwata za ta iya shiga matsala ba.
Sai dai ki mutu. Rabuwanki da shi ya zama tilas. Shi ɗin banza. Kai, ban maka shije ba. Ban maka iyaka da yarinyar nan ba.
Abba, dan Allah dan Annabi.
Ashe kai azzalumi ne. Ashe kai macuci ne. Daga ganin fuskanka kai ko macuci ne. Tun da na duba cikin gidan nan gabar da yamma kudu da arewa ban ga yarinyar nan ba, na san ba wanda ya isa ya sa ni ta fita gida sai kai. Wannan shine wannan na ƙarshe da zan ma kar in sake ganin ka da ita. Kuma daga yau na sake ganin ka a gidan nan, duk abin da ya biyo baya kai ka ja ma kanka.
Abba, dan Allah.
Kai ma mu baki tashi. Zan walakanta ka, macuci, mugu, azzalumi, har ka samu lokacin da zaka zo ka fita da ƴana cikin gidana ba tare da izini na ba, har tafi ka ban sani ba.
Amma duk da haka iyayena ba su ga haka ba. Sai suka yanke min rana da mutumin da ko muryarsa ba na son ji. Ni na ta ba wa Nasir shawara mu gudu mu bar garinmu. Nasir ya ƙi yadda. Da ƙyar daga baya ya zo ya amince. Sa'an nan muka dawo Kano da zama. Nasir ya kama mana ɗaki. Muka ci gaba da rayuwarmu. Muna jin daɗi. Kullum farin cikin mu ƙaruwa yake.
Ba farin cikin ki ne kaɗai yake ƙaruwa ba, hatta zunuban kuma ƙara ƙaruwa yake yi. Da ke da Nasir ɗin kuna ƙara ingiza kanku ne zuwa wutan jahannama. Sannan matsayinki a yanzu da kike zama a cikin gidan nan, ba ki da maraba da karo da ta kama ɗaki ake biyan ta ake kwana da ita. Sannan abin da ya fi bani mamaki shine, me yasa kika zaɓi Nasir kika rabu da iyayenki da suka haife ki, suka ciyar da ke?
Ina da yaƙinin da zai samu sukuni zai iya shafe ni a doron ƙasa. Kuma 'yan sanda ma sun kira shi domin ya ansa tambayoyi a ofishinsu. To kaga kusan za ka iya taimaka min wajen ba da shaida haka.
Ai kowane caji ofin 'yan sanda suna da hotuna na domin suna nema na ruwa a jallo.
Kai kuwa me ka aikata haka duk hotunan kai ke hannun 'yan sanda?
Laifin kisa aka aikata kuma aka danganta ni da shi, kuma ba ni na aikata ba.
Ka tabbata ba kai ka aikata ba?
Ba ni ba ne Alhaji, kuma na tabbata idan har aka kama ni kashe ni za a yi, tunda kowa zargi na yake yi. Ni kuma na san cewa na faɗa cikin wannan abin dumu-dumu, ba ni da kuma wata shaida da zan iya kare kaina.
Me sunanka?
Sunana Mahmud.
Malam Mahmud, gaskiya kamar yadda ka taimake ni, Allah da ni ma zan ƙoƙarin in taimake ka. Amma da sharadi sai na san waye kai, daga ina kake, menene tarihinka.
Duk abubuwan da suka faru Alhaji sun faru ne akan soyayyata da Fauziya. Amma ina gani kaman baki sanar da iyayenki dangantakan da ke tsakanin da ke ba ko?
Ba su sani ba kam. Amma ko da sun sani babu wata matsala. Mun riga mun yi maganin matsala.
Kin tabbata?
Na tabbata. Tunda kana so na, ina son ka. Yanzu ba a auren dole. Iyaye sukan haƙura da son zuciyarsu.
Maza gurin Hajiya ki karɓi ki zuba miki waya ta tana nan ba.
Sorry, kai kuma kai ne wa?
Sunana Mahmud Alhaji.
To, sai kuma aka yi.
A tare da ita muka yi makaranta.
Na'am. To, ji dai daga makarantar babu wani abun ko?
Ban fahimta ba Alhaji.
Na ce Allah ya sa dai daga maganan makaranta babu wani abu da ke tsakaninku sai makarantar.
Me yasa jiya baka jira na fito ba kai tafiya?
Gaskiya kawai na kasa haƙuri ne saboda abin da mahaifinki ya faɗa. Gabaki ɗaya na kasa gane inda ya dosa.
Me ya ce ma?
Na lura da cewa mahaifinki baya ƙaunar alaƙa da ke tsakanin da ke.
Kar ka damu duk abin da zai yi. Dan na riga na san halin mahaifina. Ina da yaƙinin cewa ba zai taɓa hana ni abin da nake so. Ina gani lokaci ya yi da za ka tuno iyayenka don a yi maganar auren saboda kar mutane su fara magana a kai.
Kina ganin hakan zai yiwu?
Na ji abin da ka zo da shi Mahmud, kuma na yi farin ciki sosai. Sai dai abin da yake rage min farin ciki in na tuna rashin aiki da baka da shi. Kuma ba na tsammanin yarinyar da ka ce mu tambayo maka za ta jure zama a gida irin wannan. Wace yarinya ce tana gida mai kyau da ƙyale-ƙyale, gidan siminti, sannan ta dawo ta zauna a wannan gida?
Abba, in dai Fauziya ce, ina tabbatar maka da cewa tana da hankalin gane cewa dare ɗaya Allah yake canja al'amuransa. Mai akwai ya zama mai babu, mai babu kuma ya zama mai akwai.
Mamuda, ina so ka san ba duka mutane ne suke da wannan tauhidi na zamantakewa ba. Ɗan adam yana da mantuwa kuma yana da shagala.
Gaskiya ne malam, ka san cewa akwai mutane masu fahimtar cewa da talaka da mai arziki ai duk ɗaya ne.
Yanzu dai kin goyi bayan aje a tambayo mishi?
A je a tambayo masa malam.
To, za mu je mu tambayo maka. Abin da nake so yanzu sai ka mana kwatancen gidan. Mu je mu tambayo. Kuma Allah ya sa mu dace. In dai za ta iya zama da mu, to abinci ba za a rasa a gidan nan ba, domin akwai tuwo kuma akwai miya.
Za a ci kuma a ƙoshi. Kuma ni na maka alkawarin zan riƙe ta har Allah ya taimake ka ka samu aiki.
Na gode, Abba.
Yawwa.
Alhaji, dama Fauziya ce ta zo min da magana jiya.
To, lafiya dai ko?
A lafiya lau. A kan maganar Mahmud ne.
Mahmud. Waye kuma Mahmud?
Wanda take son shi.
To, dama akwai wani wanda take so bayan shi Bashir?
Bashir ai shi yake son ta, ba ita take son shi ba. Kaga wannan ku yana son ta, tana son shi. Kaga ko akwai bambanci a tsakaninsu.
Haka ne. To me yasa ko?
Dama cai ta faɗa ma zai turo iyayensa ne akan magana auren.
To ki faɗa mata sai ta faɗa masa ya iya nasa in ya so ni sai a sanar da ni.
Muka zo akan batun aurensa.
Kai dakata malam, kar ka cika da surutu. Idan ɗanku mai karambani ne, ai ku bai kamata ku kasance masu karambani ba. Idan ɗanku ɗan zamani ne wanda bai san abin da yake yi ba, ku ya kamata a ce kun san abin da kuke yi. Idan yarinta na damun ɗanku, ya zugo ku ya ce ku zo nan gidan neman aure, ai hankalin ku alƙalinku. Ku duba irin suturar da take jikinku, ku duba irin rigar da take jikina, ku duba ya irin gidajenku da kuka fito kuka zo nan, ku kalli irin gidan da kuka zo. Hankalinku alƙalinku. Idan ɗanku ya zugo ku ya ce ku zo neman aure wannan gida, ya kamata ku san cewa ba gidan ba ne. Hankalinku alƙalinku.
Alhaji, da Allah kai haƙuri, amma mu
Kai dakata. Hankali wallahi. Ku ɗibo jiki ku shigo har cikin gidan nan wai da sunan neman aure.
Mansule, mu tashi mu kama hanya.
Ku yi haƙuri Malam Tanko, ko kaɗan ban taɓa tsammanin faruwar wannan abu ba. Kuma ko kaɗan ban taɓa tsammanin cewa za mu tadda rashin mutunci a wajen wannan bawan Allah ba.
Wannan zancen duka ba na nan ba ne. Mu je gida ma ƙarasa shi. Muna iya ci gaba da zama ya sa a mana wani abu. Tashi mu tafi da Allah. Tashi mu je. Ba komai.